Da yana da kyau 'yan kasuwanmu su yi koyi da kuma sauran shugabanninmu su yi koyi da sauran magabata na ƙwarai, wayanda duk ga abin da ya faru a wannan lokaci, duniyar ta zauna lafiya kuma su ma sun zauna lafiya. A da duniya ba ta da arziki kamar na wannan lokaci. A yanzu ƙasa ta yi tumbuɗin arziki ta ko ta ina, duk inda ka taɓa. Magabata wani lokacin sukan zauna ne mutum ma yana da tufafi guda ɗaya. Yanzu ni ko kai, duk wanda ka zo ka ce wane tufafinka nawa, sai ya ɗan yi jim kafin ma ya gaya ma gaskiyar lamari. Wayanda suke manya sukan gaya mana cewar a baya ma idan aka zo za a yi ɗaurin auren mutum, za ka ga sai ya je ya aro babbar rigar da zai sa a wajen wani mawadaci ko wajen wani mai sarauta. To amma yanzu duk ba haka yake faruwa ba. Kowa ka taɓa Allah ya masa liɗifi da kuma dukiya, za ka ga arziki ya yawaita a abubuwa, hannun mutane ya dansasa. To amma kuma babu tausayi a tsakanin al'umma da kuma tsakanin shugabanni. Duk lokacin da aka ce na ƙasa ya take na sama, yana hangen kuma na samansa, to rayuwa ba za ta yiwu ba. Sai kai ma daga ƙasa ka fara duba, a'a, wane yake ƙasanka, ka fara tausaya masa, sannan na sama ya tausaya mana, sannan Allah Subhanahu Wata'ala ya tausaya mana. Wannan duk abu da yake faruwa kusan kamar yadda Allah yake gaya mana cewa zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas linuziqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un. Duk wannan abubuwan da suke faruwa saɓanin abubuwan da hannayenmu suke aikatawa ne. To idan da Allah zai taimaka su shugabanninmu su yi koyi da abubuwan da magabata suke a kai da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da sauran sahabban ma'aikin Allah suka rayu akan wannan, suka zauna lafiya, to duk da sai duniyar ta zauna lafiya, kamar yadda wani batu.